A wani gari ne aka yi wata yarinya mai suna Amina. Amina tana aiki a kasuwa, tana sai da kayan miya da kayan lambu. Ko da yake rayuwar Amina ya kasance rayuwa ne mai wahala, amma tana da kyakkyawar zuciya, tana son taimakawa wayanda tafi da wayanda ba su da galihu. Tana taimakawa yara kanana idan ta ga suna da bukatan abinci. A wata ranar Laraba, Sarki Bashir ya ziyarci kasuwar tare da ɗansa Hamid. Zuwan su kawai suka yi kicibis da Amina. Dama an daɗe ana ba su labarin kyawawan ayyukanta. Sarki ya yi mamaki yacce take kula da mutane da zuciya mai kyau. Nan take a cikin zuciyarsa ya yanke shawarar bata kyauta. Ya ce wa Amina, "Saboda kyawun halayyanki, zan baki kyautan zinari masu yawa domin ki taimakawa garinki fiye da haka." Amina ta amsa cikin murna da godiya, amma ta ce, "Sarki, ni bana neman kuɗi ko zinari, abin da na fi so shine taimakawa wanda ke da buƙata, saboda Allah zai bani lada." Sarki Bashir ya yi mamaki da amsarta. Ya fahimci cewa ba kowa ne ke neman dukiya ko girma ba a wannan rayuwar. Daga wannan ranar ya yanke hukunci zai haɗa su aure da ɗansa Hamid. Darasi: Kyakkyawar zuciya da taimako na gaskiya suna bayar da lada fiye da wani abu nan na duniya.